Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki, kashi na 21. Cikin jin haushi irin kallon da yake a gare ta, ta kau da idanuwanta waɗanda fitowarta daga banɗaki kuma bisa kuskure suka shiga cikin nasa. Ta nufi gado za ta kwanta. Ba dai kwanciya zaki ba daga cin abinci. Kada ki kwanta, ki ɗan tsaya ya faɗa miki mana. Ba ta ce komai ba, kashe fitilan nan. Ta mishi wani irin kallo ya kamar bai gani ba. Ya rufe murfin furar ya kora ruwa kaɗan kafin ya zagaya toilet. Ita ko tana kashe fitilar ta kwanciyarta ta ja bargo. Minti ɗaya sai gashi ya fito, ta ji bakon abu. Kwanciyarsa da jawo ta jikinsa duk ya faru ne a lokaci guda. Ta zaro ido tana mamakinsa. "Allah ya tashe mu lafiya, sweet dreams." Ya faɗa kamar mai raɗa, wanda ya janyo mata kasala, ta limshe ido tana shakar ƙamshinsa har bata san lokacin da bacci ya sure ta ba. A hankali ta kamar ana jan yatsun ƙafafunta. Ta ja tsaki, ta ƙara janye ƙafafunta ta ji ƙunƙune su a cikin bargo. "Please bari mana." Ta fara cin cikin magagin bacci. Ba ta son ta daina wannan mafarkin da fuskar Haris ta ji ana jan kumatunta ana cewa, "Wai nan ke ce uwar gida amma kin kwanta bacci har ƙanwarki ta kammala haɗa breakfast." Ta shafa kumatunta tana yamutsa fuska cikin jin haushin matsalinta da yi. Ta buɗe ido ta tana dubansa. Yawan kansa ya haɗe cikin ƙananan kaya, ta T-shirt ce marar kauri sosai sai wandon jeans baƙi. So masa yake ƙara gyarawa. Muskutawa ta ƙara yi kaɗan tana murmushi. Wani irin so da ƙaunarsa take ji matuƙar gaske. Ba ta san tana ƙaunarsa ba har haka sai yanzu. "Kada ki cinye ni madam, bar kallo na." Kunya ta kama ta, ta tsuke baki ta miƙe. Akwatin ta ƙarama ta ɗauka wanda ta zuba abin da za ta yi amfani da shi a wannan safiyar. Panties ɗinta ne ta zaro da auduga kafin ta fito sabon tawul ɗinta ta rufe jakar. Ko da ta juyo tuni ya bar ɗakin, ta ja ƙofar ganin abu ɗaya bar mata sannan ta faɗa wanka. Ta kai tsawon minti 30, dama fa shirin baby sai a sannu. Ta kintsa kanta ta fito ɗaure da tawul iyakacin sa gwiwa. Ƙaramin tawul cikin ukun da ta gani a banɗakin ta yi amfani da shi wajen goge kanta. Ta kammala ta shafa mai kafin ta shirya cikin wata atamfa Holland mai kalar orange da ratsin fari. Ɗinkin mai hannu tirikwata ne, haka nan gaban rigar ya sha adon duwatsu ya kama ta tsam. Kiɗin ya zauna mata sosai, ta sanya ɗan kunnenta da sarƙa fashion fari mai ƙyalli kai ka rantse wani diamond ne. Ko da kawai ta shafa ta sanya jan baki kaɗan, sannan ta murza ɗaurinta ta ƙara feshe jikinta da turare. Ƙofar da ta buɗe bayan da ta zura takalminta mai ƙaramin dunduniya. Ba sa nan a falon nata, hakan ya sa ta fito sai kuma ta tsaya jiyo muryarsa yana saukowa daga bene. Waya yake yi yana ci gaba da kallonta har ya ƙarasa saukowa. Ta lura sallama yake yi da soja wanda zai koma Kaduna. Ta ɗauke kanta tana duban korido ɗin. Duban ta ya tun daga ƙasa zuwa sama. Shigar ta burge shi matuƙa, hakanan kyawunta yana ƙara fitowa ga wannan azababban san da ya jima yana na ƙurƙusar sanata. "Wallahi ba na son yawan kallo, ka gaya min inda ƙanwata take." Ta faɗa tana murmushin mugunta ganin yadda ya shagaltu da kallonta. Ta rama kenan. Ya faɗa a ransa, a fili kwararta yana murmushi kafin ya taɓa baki ya juya ya nufi hanyar sama. "Baki nake kallo ba, jagirar ce ta yawa." Dariya ce ta subuce mata, a iyakar sanin ta bata ja jagira ba. Ya tsaya ya juyo har sai da ta ɗan ja baya sakamakon kusancin su tunda dama tana biye da shi ne. Hannu ya ɗaga zai kai saman fuskarta yana faɗin, "Dariya na baki?" Wayarsa ta yi ƙara, ya yi azamar matsawa. Idansa a kanta ya zaro daga aljihun wandonsa. "Dan uwana, an tashi lafiya?" Ta bi gefensa ta wuce, a can ta iska Zara cikin brown shadda ta yi kyau ita ma. Gaisuwa cikin mutunta juna ce ta shiga tsakaninsu. Kafin Zara ta yi mata bismillah zuwa dining table. Katon frame ɗin da ta gani mai ɗauke da hoton Haris a jikin bango, daidai teburin da aka dasa shi a wajen. Ya tabbatar mata ɓangaren sa ne. Kashin gida yake saman kujera ya tallafo kansa da hannuwansa. Haƙora a waje yana dariya aka ɗauka. Sanye yake da ƙananan kaya farare tas, riga da wando. Ya yi mata kyau ainin. Ta zauna saitin inda za ta bi kallon hoton ta darji. Cikin murmushi ta ce, "Afuwan ƙanwata, na barki da aiki." Zara ta yi dariya. "Haba antina, ‘yan uwan juna ne mu fa, ayyuwa kai ne." Daidai lokacin Haris ya ƙaraso ya ja kujera masa ta ce ya zauna. "Yunwa fa nake ji, a ji da ni." Ya faɗa yana duban Zara. Murmushi ta saka mishi a kunyace. Ko a jikin baby ta tsuma ƙoƙarin haɗawa kanta tea. Zara za ta haɗa mishi ya dakatar da ita. "Zaune abinki, ba dutinki ba ne ya rabu da ita ta haɗa min." Baby bata ce komai ba, ta ɗauki kofinsa ta haɗa mishi kafin ta zuba mishi dankali da ƙwai da sauce. Nan ta tura mishi sannan ita ma ta haɗa nata. A sannu a sannu take kurɓar shayin, jefi jefi idanuwanta suna tafiya ga kallon hotonsa.
Har dai ta kammala ta ci dankalin kaɗan, tana jin suna hira, sai dai bata komai da hankali ba. Balantana san batun da suke yi. Dariyar da suka yi ne ya sanya ta maidowa cikin hayyacinta. Ta bar kallon hoton wanda a zahiri ta faɗa kogin tunani ne. Antina, dan baki san yadda yayin nan namu ke daure mana fuska ba ne aka zaure. Ban yi zaton yana dariya ba fa. Murmushi Baby ta yi ta dube shi, shi ɗin ma idanunsa a kanta. Ba lallai ta san abin da muke magana a kai ba, hankalinta baya jikinta. Ya ƙara shi yana mai miƙewa tsaye. Bari na je mu sallama da mutane. Nan suka yi mishi addu'ar sauka lafiya, Taslim ta miƙe tsam. Zara ta ce bari za ta kwashe kayayyakin. Ba musu ta sauka zuwa sashinta. Kuma sai da ta ƙare mishi kallo kafin ta zagaya ƴar ƙaramar barandar da ke can hanyar kicin ɗinta. Wajen shukoki ne kawai. Ba jima ba ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofar falonta. Ta koma ta buɗe, Zara ce. Ta bata hanya ta shigo, suka zauna suna hira har zuwan Yasmin da Hasina. Ai ta hira ta ci gaba har da matar Mustapha. Ga su Hindu da matar Ridwan Fadila. Taslim ta ƙunƙume ta kwarorinta da Ummi da Taslim ta wajen Ridwan. Ga kuma ɗiyar Kebi Nasirin, mace ce mai son yara sosai. Sukan burge ta, hakanan tana shagala wajen biyo shirmansu. Can kuwa Hindu da Yasmin suka fita zuwa sashen Zara, inda gayyan ma gaba ɗaya ta koma can. Sun ɗora girki, nan ma aka ta hira. Sallama Haris da Kebi ta katse su. Kebi gaba ɗaya ya saduda, duk da babu wani abu da zai tabbatar maka da ko akwai wani ƙulli a ransa ko babu. Amma hakan ya yi wa Haris daɗi, don a yanzu mutuwa ce kaɗai za ta iya raba shi da matarsa, babu saki a tsarinsa. Da kyau, hira ce haka? Cewar Kebi suka gaisa. Bai ba da ko dube shi ba gudun zargi. Ba tsaya a nan ba, suka nufi sama wajen Haris. Awa ɗaya suka kammala komai. Hindu ce da Zara suka kai musu, suka yi serving ɗinsu, sannan suka juyo. Ba su bar gidan ba sai da magariba, nan ma sai da Umma ta kira Yasmin ta ce zaman yayi yawa, su dawo. Suna tafiya Taslim ta ƙara wanka ta shakare. Wannan karin doguwar riga ce 'yar kanti ta sa garin mai laushin gaske kuma kakkaura. Ta fito da Coca-Cola shaɓanta matuƙa, ta sanya hular ta dace da shigarta. Wadda kawai ta shafa da jambaki kaɗan, ta sanya ɗan kunnen da ta sanya da safe, amma bar sanya sarƙar ba. Turaruka kuwa kamar ruwa aka yi aka dinga feshe jiki da shi. Wayarta ta yi ƙara, ta ɗauka, mamakin ganin lambar Haris ta yi. Dama baya gida ne ko ku ƙara fita yayi? Ta ɗaga ganin kiran na neman yankewa. Ki same ni a falona. Ya kashe, ta sanya takalminta ta fita. Zaune yana sauye-sauyen channels ta buɗe ƙofar ta shigo da sallama. Kasancewar kana shigowa akwai wani bango da ya kare, sai bai tozali da ita ba. Ya mai da kansa ga abin da yake yi har ta iso kujerar kusa da shi ta zauna. Kamshi da daɗa da ya gauraye hancinsa ya sanya shi kasa jurewa har sai da ya dube ta. Take bar danna remote ɗin, duka wani ilahiri na jikinsa sai da ya amsa. Ita ko hankalinta yana ga TV ganin tashar cartoons da ke haskawa. Ta rasa abin da ya ɗauki hankalin Haris a nan. Jin shirin yana neman yawaita ne ya sa ta duban shi don sanin dalilin kiran nasa. Murmushi ta yi, sai dai ba kamar malamin nata bai ma san tana yi ba. Ya kai ƙololuwa har ya manta wani aji da shan ƙamshi da yake a gare ta. Labanta ta ɗan ciza ganin ta ɗana mishi tarko. Ta so ta yi hu hu hu, amma ta fahimci ba hakan ya dace ba. Wannan ne dalilin ta na jan kunnensa kaɗan. Ya dawo hayyacinsa babu shiri. Dariya ta saki yayin da cikin yanayin borin kunya ya haɗe gidan sama da ƙasa. Gyara murya ya ɗanyi, ya jawo wayarsa, sai kuma ya fasa kira. Kirawo Zara. Ta tsuke bakinta bayan ta haɗe dariyarta. Lalle Haris ɗin nan ma za ta nuna mishi rashin wayansa. Waya aka yi tun farko ta gaza gano wannan ƙauna mai wuyar fassarwa da yake mata. Ta fahimci kamar dai Haris ya rasa hanyar da zai bi wurin nuna mata a zahirance, ko kuma dai salon shi ne haka, oho. Ta ci alwashin shawo kan mijinta ta hanya ingantacciya, tunda ita ma a yanzu ba ta da abin so da ƙauna kamar sa. Ji take babu mace da ta kai ta san Haris. My Haris, ta faɗa a fili. Ta tarar da Zara a cikin kicin tana juya abinci a flask, abin ya bata mamaki matuƙar gaske. Sista, ba na ce ki bar girkin ko tea sai mu sha ba? Ni kan bana jin daɗi kina ta sanya kanki aiki. Dariya Zara ta tana mai ƙoƙarin danna kishin Taslim da ke taso mata. Ganin kwalliyarta da ta yi yanzu duk sai ta raina ta kwalliyar. Duk da ita ma riga da wando na Pakistan ta sanya, amma ta san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Gani na tuna ga kayan cefane, menene hujjar mu ta shan tea? I really love to cook, kada ki damu. Baby ta yaba ƙwarai da wannan hali na Zara. Ta bambanta da sauran 'yan mata masu nuna kishi ƙarara irin wannan ranakun. Tare suka shirya komai suka nufi saman shi. Yana kashin gida cikin jin mutuwar jiki, Baby ta tafi ta bar shi da tunani ƙwarai. Ya rasa dalilin da ya sa ya kasa bayyana mata irin sirrin da ke zuciyarsa. Ya san dai yana son ta, ba shi da bakin ƙaryatawa. Shigowarsu ta katse tunaninsa.
Ya zuba musu idanuwa suka shiga suka ajiye kayan abincin hannunsu a saman tebur. A ransa godiya yake yi wa Allah da irin wannan kyauta da ya masa na Taslim da Zara. Bayan zamansa a tsakar falon, ya musu nasiha inda ya nuna musu ya ɗauke su ne a matsayin 'yan uwansa na jini, kuma waɗanda a yanzu ya ba su daraja ɗaya babu bambanci. Kamar kuma yadda ya san ba wacce za ta ba shi kunya gurin kyautatawa gare shi a tsakaninsu, ya yarda da tarbiyyar da dukka suka samu. Ya nusar da Taslim akan ta riƙe girmanta a matsayinta na babba, haka ita ma Zaran ta riƙe. Ƙarshe ce kwana biyu ya ware kowacensu. A ganinsa shiga haƙƙi ne a ce sati ɗayan nan sai an cika ta. Kowacen sai na'am da hakan kafin kuma suka zagaya zuwa tebur ɗin. Santin da Haris da Taslim suka dinga yi shine abin ya burge Zara ta ta dariya. Ƙarshe dai Haris ya riga su tashi ya koma kallon bal wanda tun tsawon lokaci dama jira yake a fara. Su kuma hirar sosai da dariya suke yi, ƙarshe Taslim ta taya ta sauke kayan ƙasa suka wanke. Taslim ita kan bata son bal, ba shi ya kallo abin sa, mu zauna a nan mu hirar mu. Murmushi Zara ta tana mamakin Taslim, ashe haka take da mutunci? Farkon ganin su da ita yadda suka ganta tana ji da gayo sun yi zaton samun ta cikin masu wulaƙanci, sai kuma ta sha mamaki. Ashe har ma ta fi haka a mutunci. Labarin makarantar kwanar da Zara ce take saurare da irin yadda suka sha a hannun seniors. Baby tana dariya har ba su ankara ba sai ganin sa suka yi akan su yana cin magani. Duk suka dube shi, daman tuni ya sauya. Baby ta kau da kai. Tun yanzu kenan kun fara nuna min wariyar launin fata ko? Kun bar ni a can ko? Zara ta narkar da murya. Ni ba ni ce da laifi ba, kaga dai antina ce da girki. Kuma sai ta ce ba ta son kallon ba, shi sa na biyo ta. Ya zuba Taslim ido kafin kuma girgiza kansa ya fice. Kin tsoro Zara ta ce, "Antina, kin san halin yayan fa, please ki tafi." Ta taɓa baki, rabu da shi. Zara ta zaro ido a tsorace, ganin yanayinta ya ba Baby dariya, ta miƙe tana faɗa. Shikenan, na ji dai kin kore ni daga ɗakin ki. Wace ne na kore ki? Gaskiya nake faɗa miki. Murmushi Baby ta suka yi sallama ta fita zuwa sashenta. Duhu falon, tana rufe ƙofa ta ji an riƙo ta. Ta ambaci sunan Allah sai dai ƙamshin turarensa ya fallasa mata shi. Kafin ta yi magana ya riga ta. Ki haka ake yi? Kin je kin bar mijin kina rage wata dare ina miki kallon mai wayo. To idan kin gama ki je ki same ni a sashi na, na bar biyo mace ɗakin ta. Ya sake ta suna nan farfashi ya kunna fitilan haske ya gauraye ɗakin. Suka ido huɗu ta ɗauke kanta ta shige ciki. Bai biyo ta ba, shi ɗin ma ya fita ya koma sama. Sai da numfashinta ya daidaitu kafin ta saki murmushi. Ta gama hakikan cewa Haris na daban ne a dukkan sauran mazajen da ta taɓa wata mu'amala da su a baya. Ta yi godiya ga Allah da ya shirya ta har gashi ta samu nutsatsen miji irin shi. Wanka ta yi saboda zafin da garin ya ɗauka ga kuma hadari da ke haɗuwa, haka nan walƙiya tana ta haskawa. Kowane lokaci ruwa na iya saukowa da ikon Allah. Ta jima kafin ta fito da shirinta cikin kayan bacci, sai dai ba mai zafi ba. Riga da wando ne wadatattu. Ta sa na katin sai fesa turarruka bayan na jikinta. Hoda da lipstick kaɗai ta shafa kafin ta ɗauki hijab a hannunta ta nufi sashensa. Sani ba ita kaɗai bace matar gidan, shi sa ta ɗauko hijabi ta nufi sama. Babu shi a falon, haka ma a ɗakinsa wanda ya ƙayatu baya nan. Motsin da ta ji a ban ɗaki ne sai ta ajiye hijabin a gefe. Ta fito ta ja mishi ƙofar. Kai tsaye wajen hoton nan da ya gama tafiya da ita ta nufa. Tsayawa ta yi, hannuwanta rungume saman ƙirjinta tana ƙarewa kyakkyawar surar mijinta kallo. Babu abin da ya faɗo mata rai sai farkon haɗuwarsu a gidan Kebi, wanda tun a nan ta jinjina imaninsa. Tunda har iya ɗauke dubansa a kanta, duk da ta yarda cewa Allah ya mata baiwa ƙira da ban sha'awa kowanne namiji. Ta tana haɗuwarsu a daren da ta nufi fatin Hibba da nasihar da ya mata. Ta tunano nasiharta da taimakonsa da ya a gare ta. Har wani haske ne a rayuwarta, hawaye ya ƙwace mata. A sannu ta isa har gaban hoton, hannu ta shafa a fuskarsa. I love you, Haris. Really? Ta ji tambayar har sai da ta nisa. Yeah, I really do. Sai ta amsa ta ankarar sauri ta jiyo sai suka ido huɗu. Yana tsaye dafa hannuwansa da tebur. Ta ɗaura fuska ta mo, shi ma ya sha mur. Repeat it. Ta basar ta hanyar kau da kai, ta goge hawayenta kafin ta juyo ta soma tafiya. Ba da kai nake ba. Murmushi ya ƙara yi ya gyara zaman tawul ɗin da ke ɗaura a ƙugunsa, sa'ilin da ita kuma tuni ta koma kujerar falo ta zauna. Ya kai dubansa ga hoton, wanda tun safe ya gama fahimtar irin burgewa da hoton yake yi mata. Yana ta can da mamaki, wani sanyin daɗi ne ya kewaye zuciyarsa da gangar jikinsa. Ashe ita ma tana son sa, amma me yasa take ƙoƙarin nuna mishi halin ko in kula har haka? Kwafa yayi. Ai idan ji da kai ne, gidansa kika zo. Bai dubi inda take ba, ya shige ɗaki ya shirin kwanciya kafin ya shafa'i da wuturi.
Tunani da kunya sun dabaibaye ta na yadda soyayya Haris ta gaza ɓoyuwa kamar yadda take matuƙar ƙoƙarin yin haka. Ba ta so ya kasance ita ce ta soma bayyanawa ba, dole ta ci gaba da ƙoƙarin dannewa. Babu batun ƙin bin kowane umarninsa, sai dai za ta nuna mishi ita ma mace ce. Ta kwantar da kanta jikin kujera tana mai limshe ido yayin da ta faɗa cikin kogin tunani. Tsakar kanta ta ji muryarsa. "Baki jin bacci ne?" Ta shirin miƙewa ba tare da da sun haɗa ido ba. "Kashe fitilun." Daga haka ya wuce ciki, ta bi umarninsa, daga nan ta buɗe firij. Ruwa ta sha ta nufi ɗakin. Kwance ta iske shi ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. Ta ɗauke kanta ta kashe fitilun. Zagayawa ta da niyyar kwanciya ta tsinci muryarsa. "Taimaka ki danna min ƙafafuwa na, sun min nauyi." Murmushi ta yi. "Tun baka tsufa ba kenan." Ta faɗa a sarari aka soma ruwa sosai. "Gado ne a wajen Abba." Ta ɗan yi dariya ta shiga mamatsa masa ƙafa. Tun tana ɗari-ɗari har ta sake, musamman yadda yake ta janta da hira. Haka har bacci ya gaba da shi. Ta jima tana dubansa, daga bisani ta bi gefensa ta kwanta. Ko da girkin Zara ya zo, Taslim ce ta yi mata. Washarin girkin Zara ta shirya musu kare ta kai har dining ta ajiye a nan ɓangaren sa, kasancewar ta je ba su buɗe ƙofa ba. Ta adanta cikin riga da skirt yan kanti, daman tun a gida manyan kaya ba damun ta suka ba. Ta zauna cikin faduwar gaba da tunani. Ta san babu dalilin da zai hana Haris tarayya da Zara. Ta koma tunanin kowane irin farin ciki za su ji a wannan ranar. Ina ma ya kasance ita ma ta kawo budurcinta gidan mijinta. Tausayin kanta ya dabaibaye ta, hawaye suka zubo, ta azamar share su jin ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ta miƙe da sauri ta buɗe. Haris ne cikin yanayin damuwa, bai bari sun gaisa ba ya ce, "Kin dafa shayi?" Bata kawo komai ba, ta amsa da cewa, "Na yi mana kayan kari, sai dai na zo na tarar ba ku buɗe ba, falon a rufe." Ya shigo ciki sosai yana faɗin, "Za ta ce ke fama da ciwon kai, zo mu ɗauka mu kai." Wani malulan kishi ne ya turnuƙe ta. Ta riga ta san kanin zancen. Bata nuna mishi ba har suka isa. Ya ce ta haɗa mata, ya faɗa ɗakin. Can sai ga sun fito tana tafiya sannu, fuska a ɗaure. Idanuwan ta ya sauka akan hannun Haris da ke saman ƙugun Zara. Ta azamar ɗauke kanta har suka ƙaraso. Sai dai mamaki ne ƙarar a saman fuskar bebi yadda Zara ke cin magani ko ma dai menene can ta matse musu. Ta daure bayan ya zauna da ita ta miƙa mata tea ɗin. Cikin murmushi mai kama da yaƙi, Zara ta gaida ta tamkar bata so ba. Ita ɗin ma ta danna kishinta ta amsa. "Sannu sis na, ashe baki ji daɗi ba, ya jikin naki?" Zara ta amsa. "Ki sha sai na baki magani ko?" Taslim bata san sada ta watsa mishi wani irin kallo ba da idanuwanta da suka kaɗa. Bai san tana yi ba dan kallonsa yana ga Zara. Ran da Taslim bata yi ta yi wani zama mai tsawo ba a ɗakin, ta sauka da kwanuka. Kuka Zara take yi sosai akan mai Haris ya mata haka. Za ta iya tunawa da abin da ya faru a daren jiya. Komai ya so mu tafiya daidai a tsakanin su kafin ya ya ɗauki rigarsa ya fice zuwa falo ya bar mata ɗakin nasa. Wannan abu ya tsaya a ranta kamar yadda ya share da ita mamakin gaske. Kukan da ta kwana tana yi shine sanadin da ya sa mata ciwon kai da zazzaɓi. Sai asubahi ya shigo ɗakin. Ganin yanayin jikinta hankalinsa ya tashi. Zai taimaka mata don miƙewa wajen yin alwala, ta ƙara fashewa da kuka ta nuna ba ta so. Ya yi ƙoƙarin jawo ta jikinsa ta kubce. "Ka rabu da ni, na ce dama na san makala maka ne aka yi, ba wai so na kake tsakani." Ya rufe mata baki cikin tausasa murya. "Ki bar faɗin haka Zara, wallahi ina son ki. Kada ki mummunan shaida a kaina." Ba da kalamansa ba saboda gaba ɗaya ya gama kai ta bango. Da ƙyar ta amince ya raka ta yi alwala, ga wani irin jiri da ke kwasarta. Sallama a zaune ta yi ta sannan ta kwanta. Wannan ne dalilin fushinta har take zargin ya fi son Taslim a kanta. Hakan ya sa ta kasa sakewa da Taslim, ko kallonta ba ta yi. A can ko Taslim ta rungumi fulo a ƙuryar ɗakinta ta ci kuka har ta gode Allah. Kai canta, tur da bariki me ake da ita? A ba tana kanta kallon isasshiyar mace. Ashe ba waje ake isa ba? Ashe ba a tarayya da mazan bariki ne isa ba. Ashe isar a gidan aure take. Ashe isar a wurin miji take. Muddin kika isa auren mijinki, to har zai iya buga ƙirji gaban jama'a ya tabbatar musu cewa ke ɗin kin isa a wajen shi. Kina mishi komai da yake so, kina bin sa sau da ƙafa. Ƙwarai a nan isar take. Zai dinga tattalin ki ya nuna miki zallar so da ƙauna. Yau kam tana ganin wannan tattalin, amma ga wutanta ba ita ba. Ƙarar da ce ta katse tunaninta, ta duba ganin lambar mamaci ya sa ta ɗauka ta sai ta kanta. Sun gaisa ta ji lafiyarta, a ƙarshe ta ƙare mata nasiha sannan suka yi sallama. Wannan ne ya ƙara ɗan ƙarfafa mata gwiwa, ta share komai ta hau kintsa ɗakinta. Ranar kuwa ba wacce ta leƙa ɗakin wata da zumma su hira, sai ma bayan da Taslim ta kammala girkin rani ta kamar ta share su.
Sai dai ganin rashin dacewar hakan, ɗauka ta zuwa sama. Sallama ta shiga, sai ta ji shiru. Hakan ya ƙara ƙular da ita. Kenan suna ɗaki? Har ta aje kan abincin ta juya da niyyar fita, ta hange shi kwance saman kujera. Ya runguma ƙaramin fulo na kujera, daga shi sai singileti, ga dogon wando ya saka na farar shadda, rigar kuma ya ajiye ta ɗaya daga cikin kujerun yayin da ya rufe idanuwansa da hularsa. Ba da tabbacin bacci yake ko idonsa biyu. Harara ta cikin duhu domin bai san tana yi ba, haka ta sa kai ta fice. A hanyar step ɗin ta haɗu da Zara, an ƙara cin ado cikin riga da siket na 'yan kanti. Murmushi ta sakan mata. "Sista, ya jikin? Ga abinci fa na kai." Murmushi ita ma ta gare ta tana mai danna kishinta. "Da sauƙi anti, ban jima zan iya cin komai yanzu, sai dai ko yayanmu." Ko da ta ci gaba da sauka. "Ki tashe shi, ni ma ban yunwa a cikina." Cewar baby, daga haka ta buɗe ƙofar ɓangaren ta ta shige. Ta sanya makulli don ba ta buƙatar duka su biya. Rashin abin yi ne ya sanya ta ɗauko wata ta hau yin game. Ma saurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.